Sake matsawa na yi na daidaita a kan sallayar tawa, na ɗaga hannu da niyyar yin kabbara kenan na ji an hangitsa ni baya da ƙarfi. Na yi tagal-tagal zan faɗi kenan na tokare da bango. Lokacin mai gidana ya yi sallama ya shigo ɗakin. Mai gidana ya shigo ɗakin ranshi a ɓace, duk ya wani murtuƙe fuska. Bayan ya zauna a gefen gado ya watso min harara haɗe da tambayar ina na je a wunin yau. Ɗan murmushi na yi tukum na ce, mai gidana farin ciki na kuma jigon rayuwata, ka gafarce ni na yi ma laifi, amma na san cewa wannan laifin ba laifi ne da zai ɓata ran mai gidana ba in dai ya tsaya ya saurare ni. Kallo na yayi ya ce, ina jinki. Nan take na ji ƙwarin gwiwa, ai kuwa na fara zabga ƙarya na ce, ina fita daga gidan nan ban ko shiga gidan Maryam ba, Hajiya ta kira ni cikin tashin hankali take magana lokacin da na ji tana cewa in taimake ta in zo da sauri zai kashe ta. Hakan ya sa na hau napep na ce ya yi gudu ya kai ni gidan. Muna zuwa kuwa ban ko biya shi kuɗin ba, na fita a guje na shiga gidan. Abin haushi da na shiga, wai sai na iske Hajiya can ta ƙanƙame jikinta jikin bango. Na shiga dube-dube ko zan ga mutum amma ban gani ba. Haka na kuma na fara dudduba ko maciji ne. Da dai na ga ba kowa sai na tambaye ta miye. Buɗe bakinta cewa ta yi kyankyaso, tana nuna min shi a kan gadon. Ai kuwa na kece da dariya. Mai gidana na ga ya ɓingire da dariyar har da kwantawa kan gado yana ƙyalƙyala dariya. Da ganin haka na ce a zuciyata yauwa ya kamu. Na ci gaba da bashi labarin cewa bayan na ɗauki kyankyason ne na cewa Anti Talatu zan na ce mata zan dawo nan. Nan fa hankalinta ya tashi wai ba zan taho ba. Bayan da na iya dole na tsaya na taya ta aiki, yanzu ma da ƙyar ta bar ni na taho. Shine ta haɗo ne da waɗannan shinkafar da sauran kaya. Ta ce na baka haƙuri kuma na gaya ma ita ta tsayar da ni. Cike da mamaki mijina ya tashi zaune yana kallo na. Nusaiba, kina nufin wannan buhun shinkafar da makaroni da na gani a waje duk Hajiya ta bani? Eh, ita ta ce in kawo ma. Na kuma baka haƙurin tsayar da ni da ta yi. Nan fa ya kama murna yana sa wa Hajiya albarka. Bayan ya ɗan yi shiru na ce, sannan Hajiya ta ce in roƙe ka alfarma, ayyuka sun mata yawa bata saba ba, kullum zan rinƙa zuwa ina taya ta kafin su koma. Na yi zaton zai hana ni sai na ji ya ce, wannan ai ba komai ba ne, don Allah gobe ina so ki kai ni nawa Hajiyar nan godiya. Da sauri na ɗago kai na kalle shi na ce, haba dai, da wuri haka? Ka dai bari in gaya mata tukun in ji yanda za ta ce. Ban bari ya yi magana ba na juya haɗe da cewa bari in kawo mana abinci. Da sauri na fita gabana na faɗuwa tsoron kar ya ce dole sai ya je yawa Hajiya godiya. Abinci na kawo muka ci da isha'i ya fita domin yin sallah haɗe da cewa ni ma in tashi in yi. Nan take na ji fargaba ta kama ni, wai yanzu dai ana nufin ba zan sake sallah ba. Neman kuɗi da wuya yake. Tun kafin a yi kiran sallar fari na ji ana tashi na. Farkawa da zan yi na tsinci kaina a gidan 'yan mafiyan nan. Na yi mamakin ganin duk mutanen a zagaye a gun kamar dai ranar nan yau ma jajayen kaya ne a jikinsu. Fuskokinsu sun zazzana farin abu kuma wuta a tsakiyarsu tana ci. Ogan ne ya ce da ni in shiga layi. Cikin magagin barci na na tashi da ƙyar na hau layi. Wani irin jini ne mai ja sosai aka fara bi layi-layi ana rabawa. Nan take na tuna da batun ogan, wato da ya ce da jini ake fara karyawa. Abun mamaki, Duk wanda ya sha sai na ga ya ɓace ɓat. Ana cikin haka har aka zo kaina nima ana bani na sha sai na ɓace. A gida kan gado na bayyana. Na juya na kalli mai gidana har yanzu barcinsa yake. Da safe ma karin 'yan gayu muka yi har da su wainar ƙwai. Kamar yadda na ƙudurta niyya. Kwano na ɗauko na juye ɗan sauran naman da muka ci jiya haɗe da 'yan ƙasusuwa, na kuma ɗora ɗan guntun biredi ta katanga na miƙa wa Maryam duk don ta ji haushi. Mai gidana cewa yayi yau ba zai je aiki ba domin jiya ma da ya fita kasuwa bai samo dako ba. Don haka ya ce na shirya na tafi gidan Hajiya, shi hutu zai yi. Na ji daɗin hakan sosai. Kamar dai jiya ƙatuwar jakata na rataye tukum. Na sura hijab na yi sallama da mai gidana na fita. Ina zuwa bakin ƙofar gida na saka alewar nan a baki da ke dama can na ɓare ta. Tsulum na bayyana a gidan 'yan mafiya. Ba a wani ɓata lokaci ba ogan namu ya fito da wasu kuɗi 5,000 ya miƙa min ya ce yau ba kuɗin tsafi da yawa. Nan take na shaida mai alewar wajena ta ƙare. Tashi ya yi ya shiga wani ɗaki da ke hagun ɗinmu. Ba a jima ba ya fito riƙe da wani kofin gilas cikin wani tsanwar abu ne. Yana zuwa ya miƙo min ya ce na shanye. Ba tare da ɓata lokaci ba na kwankwaɗe, kasancewar na ji abun shi ba zaƙi kuma babu ba zaƙi ba ɗaci salam yake. Bayan na shanye ne yake cewa to daga yanzu in kika tashi shigowa ko fita ƙirjinki kawai zaki dafa da hannun hagu ki ce kuɗumbur, kawai zaki ganki a nan. Dan sauyaya fuska na yi, ogan na gani na haka ya ce meye ne kuma? Na ce jiya na je yin sallah aka hana ni, wai aka ce dokar ƙungiya ta hana ni sallah daga yau. Dariya ya yi tukum ya ce ƙwarai haka ne, gaba ɗayan 'yan ƙungiyar nan ba mai sallah. Na ce amma fa ni gaskiya da na san haka ƙungiyar nan take da ban shiga ba. Ya yi dariya tukum ya ce da kuɗi da sallar wanne kika zaɓa? Tsuru na yi ina tunani ban ce komai ba domin ciki ba abin da ya kamata na jefar. Jin na yi shiru da yawa ya sa ya ce da ke fa nake, ina jiran amsar ki. A yanzu dai gwara kuɗin domin zan iya komai a kansu. Na faɗa ina kallon shi. Bayan ya kuma ƙyalƙyalewa da dariya ce ai kuwa kin zo gidan kuɗi. Ki bi dokar ƙungiya kawai, in dai kuɗi ne har filo za ki iya yi da su. Maza tashi ki je don yau muna buƙatar kawunan mutane da jini kuma. Hannu na ɗora a ƙirji kamar yadda ya faɗa man. Na kira sunan dodon tsafin nan nasu. Ai kuwa kafin ƙifta ido na ganni a waje tsaye a bakin titi. Mai napep na tsayar kamar jiya yau ma gara na ce a kai ni. Muna zuwa saitin napep ɗin jiya da har yanzu take ajiye a wajen. Cikin ruɗu na ga mai napep ɗin ya tsaya da sauri ya fito ya nufi napep ɗin yana leƙawa. Can kuma na ga ya fito ya nufo ni yana waya, a cikin wayar na ji yana ambatar ASP. Hakan ya shaida min cewa 'yan sanda yake kira. Fitowa na yi a napep ɗin duk a tsoro ya kama ni, da ƙyar na iya control ɗin kaina ta hanyar ƙarfafawa zuciyata gwiwa na daina karkarwa tsoron da na fara. Na zagaya ta inda yake duk a rikice yake. Na ce nawa ne kuɗinsa? Cewa yayi in ba da ko nawa ne. Nan take nan yake faɗa min wai tun jiya ake neman mai napep ɗin nan an rasa. Ni dai ban tanka masa ba, na zaro 100 na bashi na wuce da sauri. Na je giftawa ta wajen wasu mutane a majalisa, na ji suna labarin ɓacewar Kande da Zakiya, wanda kuwa na san cewa yaran da na sace jiya ne. Wucewa kawai na yi, Sai da na je bayan gari wajen jiya tukum na yar da dubu a can nesa, na ƙara gaba na ajiye wata dubun a wajen wata kwana ma na ajiye kusa da inda nake laɓewa. Ina laɓe zaune a inda nake a laɓe, na ga wani yaro ya fito daga cikin daji zai nufi gari. Yana ganin dubun nan kuwa da sauri ya nufe ta da niyyar ɗauka. Ai kuwa yana taɓawa ya zama fiyo wata. Murna sosai na yi, na je na ɗauka na sa a jaka. A cewa ta yau da wuri zan ci kasuwa ta in koma. Can an ɗan jima kaɗan na hangi wasu yara maza su biyu. Haka dai matasa 'yan kimanin shekara 15 sun nufo hanyar. Ai kuwa daɗi ne ya kume ni. Ƙara ɓoyewa na yi a inda nake duk da dai ba sa ganina. Wai ni tsoron kar su ganni su ƙi ɗaukar kuɗin, don tsintuwa ba ta yin daɗi a gaban idon wani ko ba mai kayan ba ne. Na juyo ina wannan tunani kawai sai ji na yi an ƙwalla ihu. A hankali na leƙo, ai kuwa na ga ashe cikin yaran nan ɗaya ne ya zama doya, alamar dai shi ya ɗauki kuɗin. Nan da nan ɗayan ya tara jama'a. Ina jin wani dattijo yana cewa tun da aka yi haka to wanda ya sace su Kande shi ne ya haɗa wannan abun. Ya ci gaba da cewa yanzu laɓewa za mu yi, na san cewa tun da ya haɗa wannan abun zai dawo domin ɗauka, yanzu mu samu waje mu ɓoye, yana zuwa sai mu cafke shi. Wani daga cikin matasan ya ce mu dai gaskiya mun fi zargin wata mata mai dogon hijab da ke wucewa. Ba mu taɓa ganinta a garin nan ba sai jiya, haka kuma ɗazun ma ta gabanmu ta wuce. Duk yadda aka yi ita ce mai wannan aiki. Nan take mutane suka ɗauka haya-haya, kowa na cewa ya ganta. Da jin haka zuciyata na ce yau fa in aka kama ni mai ƙwatata sai Allah. Ai kuwa na sulale ta bayan gari na ratsa cikin daji gudu-gudu sauri-sauri har na ƙarasa bakin titi na hau napep. Tsabar tsoro har fitsari nake ji. Muna isa gida bayan na biya mai adaidaita kuɗinsa. Na shiga ɗaki a kan gado na iske mai gidana yana kwance. Sallamar da ya amsa ta tashe min barcin da yake. Sallamar da ya amsa ce ta shaida min ba barci yake yi ba. A tsakar ɗaki na ajiye jakata haɗe da cire hijab ɗin shi ma na rataye a ƙyaure. Sauri nake sosai saboda fitsarin da ke neman kwabce min. Sai da na je na yo fitsarin tukun na samu natsuwa. A hankali na nufi ɗakin ina tafe ina kallon ƙofar gidan. Tsoro duk ya cika ni ga gabana na faɗuwa. Gani nake kamar mutanen nan sun gani sun biyo bayana. Ina shiga ɗaki na yi tsaye cur ina kallon wani jan zakara da ke kusa da jakata. Gabana ne ya shiga dukan tara-tara ganin mijina baya kan gado bayan yanzu na bar shi a kan gadon. Ko dai shi ne ya taɓa kuɗin tsafin nan ya zama zakara? Kut, lallai akwai cakwakiya in mijinki ne ya koma zakara.